A yau idan ana maganar 'yan kasuwa irin su Uthmanu dan Affan, irin su Abdurrahman ibn Auf, wanda tun a duniya ba sau ɗaya ba manzo Allah ya ce an ba su aljanna, an ba su aljanna. Duk kyautar da annabi ya yi wa Sayyidina Uthmanu ta aljanna ba dan sallarsa ya bashi ba, da kuɗinsa, hidima ce ta kuɗi. Ana kunci ya bayar sadaka, ana neman taimako ya yi kyautar bajinta, ana neman wa zai sai wa musulmi abu kaza da kafirai suke kuntata musu akai ya siya, inda ma da ya siya siyarwa yayi, duk da haka kyautar aljanna ta tabbata, amma sai ce na bayar kyauta. An yi wata rijiya, an yi wahalar ruwa a Madina, Allah ya jarabci mutane, duk rijiyoyin Madina suka kafe, saura wata rijiya ƙwaya ɗaya ta wani Bayahudi ana ce da shi Roma. Shi Bayahudan ya san cewa su musulmi addinin su baya yiwa sai da ruwa, sai ya koma yanga sai da ruwa. Bayan zai siyar da tsada, kuma ana tsaka da siyar da ruwan sai ya ce a rufe rijiya an tashi. Haka musulmi za su zo masallaci babu ruwan sallah, mutane su kwana da janaba, ana yunwa, ana kishirwa. Koke yayi wa annabi yawa, ya ma'aikin Allah, babu ruwa, babu ruwa, babu ruwa, sai rijiya kaza. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi huɗu ba ya ce waye a cikin musulmi zai je ya sai mana waccan rijiyar, in ya siya ya zama dan aljanna. Ba ya siya ya bayar kyauta ba, ya siya ya siyar mana da sauƙi da mutunci, ya zama dan aljanna. Da Uthmanu ya ji labari da daddare sai ya ɓadda kamar sa ya shiga buza ya rufe fuskarsa, sai ya tafi gidan Bayahudan ya kwankwasa. Da ya fito sai ya ce zuwa ne mai cinikin rijiyar ka, ina so in siya. Rijiyar kamar ka ce 100,000 ce, sai ya ce miliyan 10 ce. Yana faɗa Usmanu bai taya ba, saboda Usmanu ya san me zai siya, shi aljanna ya zo siya ba rijiya ba. Kai ne a zahiri kake ganin rijiya zai siya, amma shi ya san farashin. Usmanu bai taya ba, daman da yaransa ya taho da raƙuma ɗauke da kayan kuɗi, ya ce ku irga ku bashi kayansa, kar ma ya san da waye ciniki. Usmanu ya tafiyarsa. Usmanu ya je cewa annabi an sayi rijiyar nan kuma musulmi su je su sha ruwa kyauta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka tabbata dan aljanna. Ma darra Usmanu ma fa'ala ba'da al-yau. Manzo Allah ya ce a yau ba wai magana Usmanu dan aljanna ba. Ya ce Usmanu ko zunubi ya aikata Allah ya yafe masa. Ina 'yan kasuwan mu a Kano, abin kunya ne a ce wai sai gwamnati tana buɗe muku sto. Abin kunya ne a ce wai sai gwamnati ta sa ƙarfin tuwo ta sa kun tausasa. Musulmi ne ku, watan azumin Ramadana ake tunkara, iyayenku ne, ƴan uwanku ne, ƴaƴanku ne, me za ku yi da kuɗin? In kun tara su me za su yi muku? Kwana nawa rayuwar take? Da yawan waɗanda suke da wannan zulamar ta neman abin duniya sun wuce shekara 50. Duk tsiyarka baka isa ka shafi madara yadda kake so ba a yau. Duk tsiyarka baka isa ka ci naman da kake so ba a yau. Me kake nema da kuɗin? Me za su yi maka? Abin kunya muke ciki. Kuma wai azumin watan Ramadana ake tunkara. Azumin watan Ramadana ake tunkara. Wannan abin ya zama abin kunya gare mu. Wallahi in ba dan dole ba bai kamata a ce muna faɗar wannan abin akan mambari ba. Kiristoci za su ji su mana dariya. Duk lokacin da Kirsimeti ya zo ko duk wani biki na addinin Kiristoci sai sun karya farashi, mu kanmu musulmi sai mun amfana. Amma wai a ce musulmi kullum sai lokacin addininka a lokacin kake zage dantsan mugunta da keta dan ka cuci bayin Allah. Mutane suna mutuwa da yunwa, mutane suna cikin mawuyacin hali. Abin da zai baka mamaki, da yawan mawadatanmu danginsu na kusa ba na nesa ba, ba su da abin da za su ci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wallahi bai yi imani da ni ba, ba mumini ba ne wanda zai kwana a ƙoshe maƙocinsa yana kusa da shi ya kwana da yunwa kuma ya sani. Wallahi ba mumini ba ne ba. ‘Ya'yan uwa, wallahi masu kuɗi ba da sallar ku za ku shiga aljanna ba. Ku san da me za ku shiga aljanna. Kuɗin da Allah ya ba ku dama ce ta ku shiga aljanna da su, amma ku ne wa kanku kasassaɓa, ku ne wa kanku mugunta da keta. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam mawadata rige-rige suke da kuɗin su wajen su sayi aljanna da kuɗin su. Talakawa suka zo suka ce zahaba ahlud dusuri bil ujur, masu kuɗi sun tafi da lada. In sadaka ce suna yi, in zakka ce suna yi, in taimako ne suna yi. Akwai ɗaiɗaikun masu kuɗi da wasu daga cikin ƴan uwa suke gaya mana wanda kishin su ya motsa, Tausayinsu ya motsa, suke so su koyi da hali irin na Usman. Wasu tambaya suke, malam, za a iya zakka lokacin ta bai ba? Ƙoƙari suke su fitar su bayar. Ya halatta mutum ya yi zakka lokacin ta bai ba, in dai akwai mabukata, domin wannan zakkar kuɗin talakawa ne. Kuɗin talakawa buƙatar su take yake biya, ba wai ka aje kuɗin su kuma suna cikin yunwa, suna mutuwa, suna fatara ba. Da wannan muke kiran gwamnatocinmu, tun daga kan gwamnatin ƙasa, tarayya da gwamnatocin jiha, ku ji tsoron Allah, ku ba wa talakawa kuɗinsu, ku sauƙaƙa musu, ku yi duk wacce ake yi don rayuwa ta yi musu sauƙi. Wallahi muna faɗa muna nanatawa, ba don rahamar Allah da jin kansa ba a wannan ƙasar tamu, wallahi da yanzu ba wannan labarin ake ba. Ƙasashen da suka bambanta da namu akan mafi ƙarancin yanayi, ƙasashen sun ruguje, sun lalace. Ba ka da hujjar da zaka ce mutum ya zauna lafiya yana cikin yunwa. Ina zaman lafiya ana cikin yunwa, ana cikin fatara? Zaman lafiya baya yiwa. Tushen zaman lafiya shine mutane su ci su koshi. Amma matuƙar mutane abincin cikin su zai gagare su, to wallahi summa tallahi komai zai iya faruwa. Wani ba dan yana so ba zai zama dan ta'adda, ba dan yana so ba zai aikata ta'addanci dan yunwa cikinsa ko dan ya biya buƙatar iyalinsa. Ubangiji da kansa da yake so ya zaunar da mutane lafiya ya ce sai da muka fara baku abinci. Falyabudu rabb hadha albayt alladhi at'amahum min ju' wa amanahum min khawf. Lalle ku bauta wa ubangijin wannan daki, yana magana da Quraishawa, ya ce wanda ya ciyar da ku abinci, ya fitar da ku daga kangin yunwa, sannan ya ba ku cikakken zaman lafiya. Haka wallahi mu ji tsoron Allah. Masu mulkin ƙasar nan, idan wani abu ya faru na tashin hankali da tunzirin talakawa, wallahi ku kuka jawo, wallahi ku kuka jawo. A irin wannan lokaci sauƙaƙawa ake, tausasawa ake yi, a kusa kusa ba a nesa ba. Naga wani bawan Allah yana labari, in haka ne, ya ce a lokacin Alhaji Umar Yar'Adua, Allah ya ji kansa da rahama, ya ce da shinkafa ta fara tashi tana 7,000 da wasu ƴan ɗoriya, ta kai har 8,200 da 400, sai ya cire haraji akan shinkafa dan a shigo da ita ta yi sauƙi. Kuma da hakan shinkafar dole ta yi sauƙin. To me yasa a yanzu ba za a yi haka ba? Amma a yanzu maganar da ake fa, haraji ninninka yake yi a dukkan matakai, ko a matakin ƙasa ko a matakin jiha. Talakawa suna yunwa, kuna ƙara haraji saboda ku sai kun samu kuɗi ko ta tsiya. To me za ku yi da su? In ma ba ku sauƙaƙa musu sun ci sun kwanta sun huta sun bakku kun zauna lafiya ba, idan fitina ta faru, ayyukan ta'addanci suka ci gaba da wakana, to dole dai sai kun fito da kuɗin kun sai wa 'yan sanda motoci, kun zuba musu fetur, kun sai musu makamai, dan dai su zo su kwantar da fitina. To me yasa aka yi haka? Da an yi wancan da ba a yi wannan ba. Haka mai girma shugaban ƙasa, ka ji tsoron Allah, ka tausasa. Kujeran musulunci ce ta kawo ka shugabanci, da musulunci ka ci zaɓe, kuma musuluncin nan addini ne na tausayi, addini ne na tausasawa. Ba magana ba ce ta aita cewa ai haƙuri, ai haƙuri, magana ce ta ayi duk wacce ake iya yi. Magana ce ta a tausasa, a yi a aikace, ba a yi ba a magance. Da haka duk wanda yake da damar tausasawa ya yi abin da yake iyawa, Allah maɗaukakin sarki zai tausasa masa, Allah maɗaukakin sarki zai tausaya mana. Allah maɗaukakin sarki, ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Allah ka fitar da mu daga cikin wannan mummunan yanayi da muke ciki na kuncin rayuwa da talauci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce tausayi baya shiga cikin komai sai ya ƙawata shi. Rashin tausayi baya fita daga cikin ko rashin tausayi kuma baya shiga cikin komai sai ya munana shi. In kana so mulkin ka yayi kyau, to ka zama mai tausasawa. Mulkin ka zai yi kyau, zaka bar wa kanka kyakkyawan tarihi. Ga dai Alhaji Umaru Musa Yar'Adua, ba daɗewa yayi da barin mu ba, amma irin yadda mutane suke tuno shi, duk da ya shiga mulki da rashin lafiya, ya shiga mulki da matsaloli da damuwoyi, lafiyar jikinsa kaɗai ta ishe shi, amma kowa shaida ne damuwar talakawa ita ce a gaban wannan bawan Allah. Wani daga cikin manyan ƙasar nan yake bani labari, ya ce malam, ba a taɓa shugaba mutumin kirki a Najeriya kamar Umar ba. Yace ka san har ya gama mulki gidan gado ne da shi, duk wani abu da zaka gani a ce na Umaru sai dai in iyalansa ne suka yi, amma ba shi ba. Ya gaya mun wani kuɗi Da ƙaramin ɗan kasuwa in aka faɗe shi yanzu yana da ninkin ba ninkin su, ya ce kuɗin da ya mutu ya bari kenan a akawun ɗinsa. Wai tun ba a je zamanin sahabbai ko zamanin tabi'ai ba, a kusa kusa, mafificin abin da Umar Yar'Adua ya fice da shi shine tausayi. Duk wata harka da za a kuntata wa mutane, idan aka zo aka gaya masa, sai ce a sauƙaƙa ta, a tausaya. To da haka shugabanni, ku yi koyi kuma dan ku bar wa kanku kyakkyawan ambato. Alhaji Umar Musa Yar'Adua, bayan sa fa shugabanni nawa aka yi a Najeriya? Biyu, na uku ake. Kamar ba a yi ba, kamar jiya aka yi aka gama. To kuma haka wallahi kamar gobe za ku zo ku bar mulkin, ko kuna so ko ba kwa so. Kamar gobe in dai Allah ya tsawaita ranmu za ku zama tarihi. In Allah ya bar ku da rayuwar kun ƙara mulkin, kuma za ku koma gidan gona ku zauna. Kun zama 'yan kallo, ko kuna so ko ba kwa so. Daka dama ce kankanuwa Allah ya baku, in kun yi amfani da ita ta aje muku kyakkyawan ambato, kyakkyawan tarihi. Idan kuma kuka ƙi yin amfani da ita, kazalika za ta aje muku mummunan ambato da mummunan tarihi. To haka nan dukkanin sauran ma'aikatan gwamnati, ku ji tsoron Allah. Shugaban ƙasa shi kaɗai ake kallo, gwamna shi kaɗai ake kallo, amma shugaban ƙasa shi kaɗai ba shi yake mulki ba, gwamna shi kaɗai ba shi yake mulki ba. Sau da dama waɗansu daga cikin shugabanni sukan so su tausaya, amma na kusa da su ne mugaye, azzalumai, marasa kirki, marasa tausayi. A kawo kayan tallafin al'umma da tausayin al'umma su cinye, su siyar, su canja musu buhunhuna. Wallahi wannan zalunci ne. Wajibi akan dukkanin mai mulkin da ya san wanda yake yin irin wannan a tattare da shi, ya kau da shi, ya fidda shi daga cikin gwamnatinsa, in dai da gaske ɗin shi ma gyaran yake so. Amma in ba haka ba, to ya shafa maka kashin kaji, kai aka sani, kuma ko Allah ba zai ƙyale ka ba. Kuma talakawa in sun tashi tsinewa, sunanka za su kira ba sunansa ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah yana bayarwa ta hanyar tausayi abin da baya taɓa bayar da shi ta hanyar mugunta, kuma Allah yana taimakon bawa matuƙar bawa zai taimaki ƴan uwansa.